Yau cikin rahama Ubangiji Subhanahu wata'ala za mu tattauna ne game da wasu kalmomi mafi soyuwa a wurin Ubangiji Subhanahu wata'ala, wanda za mu ga yadda wata ruwaya ta zo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, inda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa, yana gaya wa sahabbai ne yake ce masu: khuzu junnatakum, ku je ku ɗauko ainihin garkuwoyinku, ma'ana ku je kowa ya ɗauko shirinsa. Shi sahabbai suka ce qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, amin aduwwin qad hadara, makiya ne suka tunkaro mu da za mu je mu ɗauko makamai da garkuwoyinmu? Qala la, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi sai yake cewa da sahabbai, a'a, ba makiya ba ne, ba yaƙi ba ne, walakin junnatakum minan nari, ku je ku ɗauko garkuwanku, garkuwoyinku daga wuta. Qaul, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga sahabbai, wannan fa ba wani abu ne ake ce ku je ku ɗauko ba, ku yi tanadin sa ba daga wuta, ba daga yaƙi ba, illa wa'innan tasbihat da za mu ambata: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Fa innahunna ya'tina yawmal qiyama, domin waɗannan kalmomi fa guda huɗun nan za su zo ranar tashin alƙiyama mujannibatin, suna masu tseratar da mutum, suna zama ma mutum garkuwa, garkuwa, wa mu'aqibatun, kuma suna zama ma mutum abin da za su biyo mai baya na lada wanda da samu tsira a wurin Allah subhanahu wata'ala. Wa hunnal baqiyatus salihat, kuma su ake ce al baqiyatus salihat, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala idan muka duba za ka ga a can cikin Suratul Kahfi inda Allah ke cewa almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Ubangiji subhanahu wataala na cewa dukiya da 'ya'ya ba fa komai ba ne illa face ƙawa ta rayuwar duniyar nan. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ran tashin alkiyama fa dukiyarka da yayanka ba wani abu da za su yi maka na mafita da tsakaninka da Ubangiji, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubatatta daga shirka, daga datti na kafirci da abubuwa na sabo, su ne za su cece ka ran tashin alkiyama. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa dukiya da 'ya'ya wa'annan fa zinatul hayatid duniya, ƙawa ce daga ƙawar rayuwar duniya. Amma wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika. Al baqiyatus salihat waɗannan su ne Annabi ya faɗa: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Za mu zo da ruwaya ta biyu wanda wala haula wala quwwata illa billah za ta biyo baya. Su ne ake cewa albaqiyatu salihatu, inda Allah ya ce khairun inda rabbika, su suka fi a wurin ubangijinka thawaban, wajen samun lada, wurin daga darajarka, su zama maka kariya, wa khairun amalan, kuma su ne suka fi daga duk wani abu da kake guri. Ashe in ka duba da kyau za ka iya fahimtar cewa ashe duk wata manufa, wani guri da kake shi a rayuwarka ta duniya, idan ka lazanci wannan azkar ɗin za ka iya raskarsa, tun daga kariyar Ubangiji, tun daga cin nasara, tun daga samun kariya daga azabar Allah. Haka in muka duba, ya daga cikin ruwaya da aka karɓo daga Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kala, inda yake cewa an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala, Annabi na cewa istaksiru min albaqiyatus salihat, ku nemi yawaita, mana ku yawaita daga ambaton albaqiyatus salihat. Kila sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa ma hiya ya Rasulullah? Su menene ake ce ma albaqiyatus salihat din? Menene su? Tunda kamar yanzu idan ba an fassara mutum ba, ko kai na ce maka ku yawaita daga albaqiyatus salihat, zaka ce menene albaqiyatus salihat? Shine Annabi sai ke gaya wa sahabbai, qala, sai ce almilla. Almilla. Nan ma sai ƙara tambaya, wa ma hiya ya Rasulullah? Mecece ake ce ma milla ya ma'aikin Allah? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-takbiru wat-tahlilu wat-tasbihu wat-tahmidu wala hawla wala quwwata illa billah. Duk kuma hadisan nan guda biyu hadisin hasan, duk hadisai ne ingantattu, dukkanin su hadisai ne ingantattu. Waɗannan guda biyar a nan sai hadisi sai zo da guda biyar: at-takbir wat-tahlil wat-tasbih wat-tahmid wala hawla wala quwwata illa billah. Zaka iya jujjuya su, kamar da misali mafi yawa ga yadda ko mafi yawa muka saba: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar Wala haula wala quwwata illa billah. Wannan tsarin da mafi yawa muke tafiya akan shi kenan. To in ka ga dama zaka iya ce Allahu akbar, subhanallah, wala ilaha illallah, walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Duk wanda ka fara daga ciki babu laifi a ciki, kana iya juya su, babu laifi a ciki. To su ake ce musu albaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Lalle tabbas wannan su daga cikin askar mafi girma, mafi soyuwa a wurin Allah subhanahu wataala, wanda ake so bawa a kowace rana. Karamcin ka samu dama ka faɗi har sau 100. Hatta zunubi, duk inda ka zo majalisin da ka zauna, wala a cikin zama majalisin nan ka faɗo su kalmomi na zunubi, to ana so in ka zo tashi a wurin ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Wannan mukaffiratun ne, masu kankar zunubi ne akan kurakuran da ka samu a cikin majalisinka. Da fatar wannan askar, wannan darasi da muka yi zai karfafi kowa da kowa wurin sake shajja'a mu zuwa ga neman waɗannan azkar da maimaita su da yawaita su don mu samu kariya duniyar mu da kuma lahirar mu. Da fata Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, innaka antas samiul alim, wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum.